Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sun karkance daga wancan samun shirin. An kama namiji da shigar mata yana damfara da sunan Fatima Mai Zogale. Da kafa ta ci uwar da Fatima a cikin jirgi. Hausawa na cewa mai rai baya fidda tsammani. Wani matashiyar mai suna Fatima Mai Zogale arziki dai ya ci uwar nada. Domin an hangi bidiyon ta a cikin jirgin sama yayin da za ta koma Abuja.
Assalamu alaikum yan uwa musulmi, ga Fatima Mai Zogale ta zo garin Kano za ta koma Abuja. Kan shugaban mawaka a ce ya ba Fatima ta yi ƙasa kafanta ya yi ƙura. Ya biya mata tiket ta hau jirgi za ta tafi. Ina muku fatan alkhairi.
Matashiyar ta mika saƙon godiya ga al'umma musamman Rarara. Ganin yadda cikin kankanin lokaci an ɗaga sunanta ya kai wajen da bata taɓa tsammani ba. Sai dai ganin wani ɗaukakar tata ya sa wasu suka fara amfani da sunanta wajen da fara mutane. Inda a cikin kwanaki biyu a shafin TikTok da na Facebook aka yi ta ganin sabbin account da aka buɗe da sunanta. Kuma sha Allah ana samun maziyarta sosai. Sai dai account ɗin da na gaskiya shine mai mabiya sama da 90,000 a shafin TikTok. Wani abin da aka yi Fati Mai Zogale yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa Yoruba suke samun ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci. Dan da zarar wani daga cikinsu ya fara abin da za su taimaka masa wajen ɗaga ɗaukakarsa, za su iya ƙoƙarinsu. Amma a da ake barin Hausawa a baya. Amma cikin ikon Allah, a 'yan kwanakin Hausawa na matuƙar nuna bajintarsu wajen ɗaga ɗaukakan nasu don sunansa ya je inda ba a zato. Misali ga Fatima Mai Zogale, Umar Bush da dai sauransu. Sun samu ɗaukaka cikin ƙanƙanin lokaci bisa taimakon 'yan uwansu, sai dai mu ce Allah ya sa a ci gaba da ƙarfafa gwiwar irin waɗannan mutane. Sai dai a inda Fatima ta fara samun masoya, shi kuma wani zindiƙin namiji yake shigar mata tare da damfarar mutane da sunan shine Fatima Mai Zogale. Kamar da shafin Freedom Radio suka wallafa. Kotun Shari'ar Musulunci mai lamba 1 a jihar Bauchi, ƙarƙashin mai shari'a Malam Ibrahim Jibo, ta tura wani matashi Kabiru Ibrahim gidan yari har zuwa 30 ga watan Mayu da muke ciki. An tuhumi matashin da yin shigar mata da sunan shine Fatima Mai Zogale, yana yaudarar samari. Inda dubansa ta cika a lokacin da wani matashi ya ɗauke shi suka tafi gida. Matashin ya amsa laifinsa nan take. Kotun ta tura shi a jiya har zuwa ranar da za a ci gaba da shari'a. Fatan Allah ya kiyaye gaba, amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.